Na ɗaya dai, majalisar zartarwa ta jihar Kano ta samu rahotanni daga wurare daban-daban, har akwai rahotanni daga wajen manyan malamai daban-daban da hukumomin tsaro. Saboda haka hukumomin tsaro suka sa kwamiti na musamman da zai bincika irin wa'annan abubuwan da irin wannan kalamai da shi Abdul Jabbar yake yi. Muka tattauna kuma muka ga cewa idan aka bari aka ci gaba da gudanar da irin wa'annan kalamai, za su iya kawo tarzoma da tashin hankali na addini a jihar Kano. Saboda haka majalisar zartarwa ta jihar Kano ta yanke shawara cewa na ɗaya dai, inda yake wa'azi da masallacin da yake filin Mushe, gwamnati ta ba da umarni cewa hukumomin tsaro su je su rufe da gaggawa. Sannan ba za a bar shi ya gudanar da wa'azi ko huɗu ba a ko'ina a faɗin jihar Kano ba. Sannan ta shawarce shi da kakkausan murya cewa ya guji irin wa'annan kalamai saboda za su iya kawo tashin hankali.
Kun zauna da shi ne kun ji ta bakin shi akan waɗannan zarge-zarge?
Hukumomin tsaro sun zauna da shi. Ai an samu rahoto daga wurare daban-daban.
Da aka zauna da shi an fahimci cewa kalaman nashi ba shakka za su iya kawo tunziri?
Kwarai kuwa, kalaman nasa suna nan a YouTube, kafafen sadarwa na zamani na zumunta da ake magana social media. Idan har zaka bi kalaman, ai zaka ga cewa kalamai ne da za su iya kawo hanzari da tashin hankali.
Ba ka ganin ƙila wasu za su iya zargin ku da tauye haƙƙin addini?
Ai ba wanda ya ce kada ya addininsa. Akwai dama kamar yadda ka sani, shi yasa aka ce in za ka je kai addinin ka ka yi, amma kalaman da za su kawo tashin hankali da tarzoma na addini ai ba za a bar kowa ya gudanar da shi ba, amma ba za a hana kowa ya je ya addininsa ba.
Wasu suna ganin kamar dama akwai wata a ƙasa tsakaninsa da gwamnatin Kano. Ake ganin kamar wannan mataki na da alaƙa da siyasa. Me za ka ce akan haka?
Gaskiya kada mu sa siyasa a wannan harkar. Su kansu 'yan sauran jam'iyyu, ba ma 'yan Kwankwasiya ba, na tabbatar da cewa ba za su goyi da bayan irin kalaman da wa'azin da ake yi ba. Na tabbatar ba za su goyi da bayan haka ba. Idan ko za su goyi da bayan haka, to kaga sai su fito su faɗa cewa suna goyon bayan. Wannan ba magana ba ce ta siyasa, magana ce ta tsaro, magana ce ta zaman lafiya.
Dakatarwa ce ta ɗan wani lokaci ko an dakatar da shi dindindin har abada?
Ana cikakken bincike. Lokacin da jami'an tsaro suka gama bincike suka gabatar da rahotonsu, to kaga anan gwamnati za ta tsaya duba ta gani ya kamata a yi.
Kamar yadda ka faɗa, akwai shafukan sada zumunta da yake amfani da su wajen yin wa'azinsa. An dakatar da shi daga wa'azi a masallaci ne koko har waɗannan shafuka na sada zumunta waɗanda ba ku da iko da su?
Ko da ba mu da iko da su, mun ba su cikakken shawara, kuma gwamnati tana nan tana duba hanyoyin da ya kamata ta ɗauka domin a hana yaɗa irin wa'annan wa'azi da shi Abdul Jabbar yake gabatarwa. Amma a nan jihar Kano, kamar yadda aka sani, an hana kuma ba za a bari.
Taro a ƙarƙashin shugabancin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da sakataren gwamnati da shugaban ma'aikata tare da kusan in ce dukkan kwamishinoni. Kuma kamar yadda aka saba, an tattauna abubuwa da suka shafi ci gaban jihar Kano tare da irin hanyoyin da ya kamata a ɗauka domin a tabbatar da cewa an samu ci gaba da zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin jihar Kano baki ɗaya. To bayan an gama tattaunawa a wannan taro da aka yi, wato hankalin majalisar ta fi komawa wajen inda za a ci gaba da tabbatar da zaman lafiya da tsaro a jihar Kano tare da ƙoƙarin da gwamnati take yi ta tabbatar da cewa ta daƙile wannan cuta da take a bullo da ta bullo a Najeriya, a duniya da Najeriya baki ɗaya, cutar da ake kira coronavirus. To bayan da an tattauna wa'annan abubuwa, majalisar zartarwa ta gudanar da ƙuduri kamar haka. Na ɗaya, sakamakon rahotanni da aka samu dangane da kalamai na rashin kan gado da tunzura jama'a wanda ke iya kawo tashin hankali da Sheikh Abdul Nasiru Kabara yake yi, majalisar zartarwa ta jihar Kano ta zartar da waɗannan ƙudurori.
Na ɗaya, gaggauta rufe masallacin da cibiyar da Sheikh Abdul Jabbar yake gudanar da harkokinsa a filin Mushe ko duk wani wuri a faɗin jihar nan har sai an gama gudanar da bincike da jami'an tsaro ke gabatarwa a jihar Kano. Haka za majalisar ta umarci Sheikh Abdul Jabbar da ya gaggauta dakatar da irin waɗannan wa'azi da kalamai na rashin kan gado. Majalisar Zartarwa ta sake umartar duk kafafen yaɗa labarai da kafafen sada zumunta da su dakatar da sanya karatuttuka da huɗubobi na Sheikh Abdul Jabbar domin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano. Majalisar Zartarwa ta umarci hukumomin tsaro da jami'an tsaro da su tabbatar da cewa wannan mataki da ta ɗauka sun tabbatar da cewa an yi amfani da shi kamar yadda ya kamata. Haka za majalisar zartarwa ta sake umartar hukumomin tsaro da su ɗauki mataki na gaggawa akan duk wani wanda yake yin irin wannan kalamai marasa daɗi a faɗin jihar Kano. To dalilin wannan, kamar yadda na bayani, shine a tabbatar da cewa an ci gaba da samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kowa ya riga ya san cewa a shekarun nan da muke ciki, kusan in ce shekaru da yawa, ba a samu tarzoma ba, ba a samu tashin hankali a jihar Kano ba. Saboda haka duk wanda zai kawo abin da zai kawo tashin hankali a jihar Kano, ina son tabbatar muku da cewa gwamnatin jihar Kano ba za ta bari ba, za ta yi amfani da jami'an tsaro domin a tabbatar da cewa an ci gaba da wato zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Saboda haka ina amfani da wannan dama domin sake kira ga al'ummar jihar Kano cewa a ci gaba da gudanar da addu'o'i tare da tabbatar da cewa an zauna lafiya, an yi abubuwan da ya kamata domin ci gaban jihar mu ta Kano baki ɗaya. Da wannan nake daɗa gode muku, Ubangiji Allah ya saka da alheri. Na gode.
Daga hadisan da na gama aiki kansu, ban zo kansu ba wajen bijiran muku, amma tuni na saka ce su rub sun rubta.
Jin su kawai muke muna kallon mahaukata kawai. Dan ka ce baka yarda da wani ba, shikenan gani kake kowa ba bai yarda da shi ba. Dan kai baka gane ba, gani kake kowa bai gane ba. Dan kai mahaukaci ne, kowa mahaukaci ne. Dan kai sakare ne, sai ka ɗauka kowa sakare ne. Mutane suna maka hauka.